Samu wani ma'abocin falala, wani bawa cikin bayan Allah, malami in akwai, wali in akwai, shugaba cikin addini in akwai, a ɗauki yaron nan a kai masa. In ya so sunna shine ya tattauna dabino a bakinsa mai albarka, ya cire ya sa a leɓen yaron nan yadda shi kuma zai sosi wannan abu ya sauka a cikin cikinsa. Ko dabino in an samu, ko zuma in an samu, dukka ko da tofi ne, ko da alewa in an samu, za a doki yaron nan a kai shi, ya so wannan malami ya yi mishi addu'a. Wannan shine sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yayin da aka haifi Hassan, haka Sayyidina Ali ya ɗauko shi ya kawo wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya sa dabino baki. Malam ya gaya mana irin dabinon Makka yake, in ka je Madina akwai shi. Alhazai sun je, mun yi ƙoƙari mu so muku wani mun je. Wanda kuma yake so ya je daga hannu. To in ya daga hannu, in Allah ya kai shi, to yi ƙoƙari ya kawo. A tattauna wannan dabino, Annabi ya tattauna. Sannan farkon abin da ya fara shiga bakin wannan jinjiri shine yawun nan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wayannan yara da aka haifi Madina, Annabi ya musu haka, a zuciyarsu, a kwakwalwansu, a halshinsu, Allah ya gudanar da hikima wanda yake ba iyaka. Saboda haka idan kana jin hutubansu, kana jin kalmomin bakinsu, kana ganin nurun nubuwa a cikin abin da ke fita daga gare su, albarkacin yawun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka in akwai wani mai falala, wani dattijo, wani masanin Allah, za a kai mai jinjiri ya zama shi ne farkon abin da zai shiga bakin wannan yaro, tabarrukan ana mai ƙaunar samun albarka akan wannan. Malam, bismillah.
Ci gere kena